Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tambihi da zan yi kwanukan nan, ko in ce daga jiya zuwa yau, akwai abin da ya kamata musulmanmu su fahimta kuma mu shiga taitayinmu, domin yadda duniyar take juyawa da yadda abubuwa suke faruwa yau da kullum. Na ga an yi match tsakanin Najeriya da Cote d'Ivoire wanda aka yi nasara akan Najeriya, wanda na ga mutane da dama sun yi baƙin ciki game da wannan abu. To wannan lamari dai, shi abin da ya shafi lamarin wasa, in dai har ba zai tauye addinin ka ba, kuma babu wani nau'i na haramci a cikinsa, babu wanda yake hana ka ka yi nishaɗi, ka ji daɗi, ka more. So amma abin da muke so mutane su fahimta, ba kowane lokaci ba ne yake zama lokacin nishaɗi ko lokacin walwala, musamman lokutan da ya zama na cewa musulunci na cikin halin kakanikayi, musulunci na cikin tashin hankali. Ba namu ba ne na abin da ya shafi nishaɗi da kafirai ko wani abu makamancin wannan. Duk da abin da ya shafi kallon ƙwallo, in dai bai tauye addinin ka ba, bai hana ka sallah ba, bai hana ka muwalati na, bai baka damar yin muwalati na kafirai ba ta fuskan nuna soyayya ga kafirai, kai dai kawai kana yi ne saboda ka samu nishaɗi ko wani dan kishin ƙasa misali. Duk wannan dai yana da alaƙa da wasu abubuwa na can daban. To amma a daidai wannan lokaci da muke ganin halin da musulmi suke ciki a wasu yankuna, wallahi a matsayinmu na musulmi ba lokaci ba ne da zai zamana cewa za mu mayar da hankali kan tattaunawa ko kuma musu da wasu wanda ba musulmi ba. Saboda haka idan muka duba a jiya, sojojin Isra'ila sun yi lugudan wuta wa 'yan uwan musulmi a zirin Gaza da ke wani ɓangare na Rafah. Wato nan an kashe mutane aƙalla sun kai 100 a wannan guri. An rusa masallaci a daidai lokacin fa da aka yi wannan. Wannan an yi ƙwallon nan tsakanin shekaran jiya da jiya zuwa jiya, a daidai wannan lokaci ake kashe musulmi. Wai kuma a daidai wannan lokacin musulmi yake mayar da hankali kan abin da ya shafi wata wasa da arnan duniya suka shirya ta. Wallahi idan mun san irin yadda musulunci ke cikin ƙasƙanci, ba za mu mayar da hankali kan abin da za mu zo muna musu kan wasu abubuwa ko dan Najeriya bata ci ƙwallo ba, mutum ya zo yana baƙin ciki, amma baya baƙin cikin damuwar da ta samu musulmi a yankunan Gaza. Hatta a nan Najeriya akwai inda ana zubar da jinanan musulmi. Wannan duka yana faruwa. So cinmu da yaƙi da aka yi, ana kashe mu, ana yakan addini, kuma ana shagaltar da mu da wasanni. Ana yakan mu, ana yakan addinin mu, ana kashe 'yan uwan musulmi a gurare, ana shagaltar da mu. Yanzu ka duba a ƙwallon nan fa, akwai waɗanda heart attack ya ba kashe su aka yi ba, wato zuciyarsu ne ta buga suka mutu. Zuciyarsu ne ta buga suka mutu. Amma sai da aka yi jimami da yin shiru na lokaci kaɗan saboda girmama mutuwarsu da kuma jimamin abin da ya faru da su. Mutane biyar ne kawai suka mutu saboda kawai fargaba na ƙwallon. Amma an kashe mutane 100 da wani abu, kai musulmi ko a jikinka. Wani ma bai san ma fa an yi wannan abin ba, baya ma bibiya, amma ya iya bibiyan abin da yake wakana kan wannan. Ba mun ce wai babu kyau ba ne ko kuma misali a kar ka bibiya. To amma me malamai suna cewa ana gabatar da al'ahammu alal muhim. Menene yafi muhimmanci yanzu gare mu? Yanzu ma tukunna in Najeriya ta ci wannan ƙwallon, a halin da muke ciki da yunwa da talauci da kashe-kashe da ake mana, tsadar rayuwa, tsadar shinkafa, duka wannan, idan Najeriya da ta ci ƙwallon nan misali, a cikin kaso mai yawa na damuwa mu, kaso nawa zai kwashe? Kaga a nan wajen ya kamata ya zama na cewa mun san inda kanmu yake mana ciwo. Mutanen da Su suke murna sun ci ko wani a makamancin wannan, da mu iya cewa suna amfana. To amma kai musulmi, a addininka da al'ummarka, wace amfani zai samu maka? Yes, zaka ce eh, ƙasar ka ta ce, ƙasar ka ta ce, yes, ƙasar ka ta yi nasara. To wani irin mataki ya matsana ya kai Najeriya? Matakin talauci, fita daga talauci, matakin fita daga insecurity, ko matakin da zai jawo kan cewa Najeriya ta ƙara daraja? To in ta ƙara daraja, ya zama na cewa akwai irin wa'innan kwamacala a cikinta, mai darajar ta ƙara maka ko mai ta ƙara wa ƙasar da talaka? Babu laifi kai kallon ka in ka so, amma me, bari ka lura da lokuta da ya kamata, bari ka mayar da hankali. Wallahi malam, ko ajiya da ake maganan ƙwallon nan, ni kuma hankali na kan musulmin da ake kashewa da gwamnati Isra'ila take kashewa a Rafah. Yanzu ba gashi ba, masallatai aka rushe, yara ne suke tattaro alkur'ani, suke tattaro alkur'ani, suke tattaro alkur'anin da aka ƙona, da aka ruguza, aka wulaƙanta, aka kashe mata da yara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da baya damuwa da halin da al'umma ta samu kanta, ko shakka babu, wallahi ba ni bashin ji manzo Allah. Damuwa ma da halin da ƴan uwanka suke ciki, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'minu wal mu'min kal bunyan yashuddu ba'duhu ba'da. Annabi ya ce gini, mumini da mumini kaman dutse. Annabi ya ce ɓangare na ƙarfafa ɓangare, sashe na ƙarfafa sashe. Annabi ya ce mumini fa kaman jiki ne, idan ya yi ciwo, a ce yatsanka ta yi ciwo, sai a ga idonka na zubar da hawaye saboda yatsanka na ciwo. Kaga ba idonka ne ke ciwo ba, amma yatsa tana ciwo, ido kuma na taya yatsa jimamin zafin da take ci. To haka fa mumunai suke idan imanin ta gaskiya ce. Abin da ake wa 'yan uwanka musulmi ya kamata kai irin wannan ma ya kamata a ce ka samu heart attack ka mutu saboda bakin ciki irin halin da 'yan uwanka musulmi suka shiga. So amma babu wannan cikin tsarinmu. Allah subhanahu wata'ala yana faɗa cikin Qur'ani cewa ma khalaqana as-samaa wal arda wa ma bainahuma batila zalika dhannu alladhina kafaru fawailul lil ladhina kafaru minan nar. Allah ce ba mu halarci sammai da ƙasai don wasa ba. Allah ce wannan shine zaton kafirai. Sun zaci cewa rayuwar wasa ce kawai. Ma'ana babu wata manufa da Allah ya halicce mu a kanta. Ayahsabu al-insanu an yutraka suda falam yakunu nutfatan min maniyyin yumna. Dan adam yana tsammanin kawai za shi sudan. Babu wata tsari, babu wata doka. Allah ce zaton kafirai ne Allah ya halicce mu dan wasa. Shi yasa duk harkan wasanni a duniya yau masu jagorancin sa kafirai ne, sai kuma musulman da suke biye musu, da wanda ya rabu da addinin sa ya biye musu, da wanda ya raba addinin shi gida biyu ba su rabi ya riƙe rabi, da wanda ya rabu da addinin sa gaba ɗaya ya riƙe wasar kadai. Allah ce zalika dhannu alladhina kafaru. Wannan shine zaton kafirai, shine an halicce su don wasa. Allah ya ce ba mai haka don wasa ba, mu halicci sammai da ƙasai don wasa ba. Nau'uka na wasan da suka halatta in babu caca, ƙwallo yana daga cikin wasannin da idan bai shiga cikin sha'anin lokacin sallah ba ka yi, ko kuma bai shiga sha'anin wasa da addini ba ka yi don motsa jikinka ko wani abu na nishaɗi daban. To a taƙaice dai ba wai ina dai kawai kira ne domin mu tunasar da junanmu mu riƙa damuwa, damuwar mu tafi yawa zuwa ga 'yan uwan musulmi ba akan wani abu na bakin ciki cewa don mun ci ko mun ci ba. Wannan ba abin da zai raga wa Najeriya saboda ba mu ci ba, ba abin da zai ƙara wa Najeriya saboda ta ci, domin Najeriya ba wannan take buƙata ba yanzu. Wannan shine sako na. Assalamu alaikum. To a taƙaice dai kuma sako na jawabi na na gaba shine, jawabi da nake so in ƙara na ƙarshe shine, kamar yadda kowa ya sani, har muna da association ƙarƙashin wannan ƙarshen da'awar mu, Asadul Islam Da'awa Foundation. Idan azumi ya zo duk shekara muna yin gidauniya ta taimakon marayu, gajiyayyu, Kamar azumin da ya wuce mun yi gidauniya kuma an tattaimaki bayan Allah da dama. To wannan azumin ma lokaci ne da ya zama mafi muhimmanci fiye da wancan lokacin, saboda halin yunwa da aka ciki. Akwai buƙatar mutane su tattaimaka saboda gudanar da wannan ayyuka da muka saba yi duk shekara. Muna kira daga cikin mabiyanmu masu bibiyan karatukan mu suke amfana da shi, su ba da gudunmuwansu domin ci gaba da tallafa ma gajiyayyu da marayu a ƙarƙashin wannan tafiya. Wancan shekara na ga mun yi budgetin kuɗi ya kai wajen miliyan 2 da 'yan doriya, mun kuma ciyar da bayan Allah marayu da sauran mutane, da kuma yi wa marayu ɗinkin sallah da kuma gajiyayyu na abin da ya shafi abinci. Yanzu kuma abinci ya yi tsada, mun tsara cewa za mu fara neman taimako tun yanzu kafin abincin ya ƙara tsada. Muna so tun yanzu za mu fara siya muna ajiyewa har zuwa lokacin Ramadana mu fara fitar da shi ana taimakawa bayan Allah. Da haka muka yi shawarar cewa za mu riƙa saka account number a duk sakonninmu, wanda yake da niyya zai iya taimakawa saboda taimakawa bayan Allah. Duk wanda ya taimaka Allah zai taimake shi. In kai Allah kuma zai rena abin da ka aikata na lada, Allah kuma zai biya ka. Muna roƙon Allah ya baku ikon taimakawa. Account number shine kamar haka: 000 sai 98 sai 99 sai 393, sai sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation, sai kuma sunan bankin Jaiz Bank. Duk wanda yake buƙata zai tura sakonsa, in 50,000 ne, in 100,000 ne, in miliyan ne, muna buƙata. Kuma duk abin da muke, duk wanda ya bibi shafukan mu zai ga irin wato activities namu na taimako da kuma yadda ake raba abincin. Da abin da aka siya sai mun yi bidiyo mun zo kuma mun raba wa mutane abin da mutane suka bayar. Wanda yake buƙatar ƙarin jawabi kuma zai iya tuntuɓar lambar sakataren mu 080 866 08066862571. Insha Allah ta'ala za ku iya samun mu a wannan. Bari mu ƙara maimaita account number: 000 guda uku 98 sai 99 sai 393, insha Allah ta'ala. Assalamu.